Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gargaɗi 'yan majalisar Najeriya da su yi hattara da yunƙurin tsige Buhari kan matsalolin tsaro. Barka da zuwa tashar Arewa Media Recap, tashar da take kawo muku labaran siyasa. Idan wannan shine farkon zuwanka, kar ka manta ka danna subscribe. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ja kunnen 'yan majalisar Najeriya da su bi a hankali kan yunƙurin tsige shugaba Buhari da suke yunƙurin yin kan matsalolin tsaro da ke addabar Najeriya. Kwankwaso, wanda tsohon ministan tsaro ne, ya gargaɗi 'yan majalisar cewa ƙoƙarin tsige Buhari abu ne wanda zai iya tayar da tarzoma a Najeriya. Tsohon ministan ya ce tabbas al'amarin tsaro a Najeriya ya lalace, kuma ya kamata gwamnati ta zage dantse wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar. Kwankwaso ya yi wannan furucin ne a lokacin da ya ziyarci gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak don halartar taron buɗe ofishin jam'iyyar NNPP a jihar Ilorin. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zarar mun ɗaura su.